A shekara ta 2017 a gidan gwamnatin jihar Kano, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya karanta wata maƙala cikin harshen Larabci a wani taro da aka gudanar a gidan gwamnatin, a inda ɗan masanin Kano ya ba da tarihin zuwan Larabawa ƙasar Hausa. Bayan ya kammala ne shi kuma mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi bayanin sa cikin harshen Larabci, daga bisani kuma ya sake bayani cikin harshen Hausa. Ya yi wannan jawabi ne a gaban wasu jakadu da wasu malamai na masarautar Saudiya, a inda bayan ya kammala gaba ɗaya mutanen da ke gurin suka ɗiba da kabbara. Tarihi shi yake maimaita kansa. A satin nan ne ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa ta gabatar da wani taro na musamman a inda ta gayyaci mai girma gwamna ɗin. Abin mamaki, gwamna ɗin ya hau kan mumbari tare da shugaban Izala Sheikh Abdullahi Balalau, a inda aka jawa Dr. Abdullahi Umar Ganduje baki kuma ya fassara ayoyin Alƙur'ani kamar yadda malamai suke yi.
To babu shakka wannan bautawa Ubangiji Subhanahu wata'ala yana buƙatar ilimi, kuma ilimin nan kada ku zaci wato ilimin nan daga Bature yake, ilimi daga addinin Musulunci yake, ilimi daga Ƙur'ani yake. Zan ba ku ƙaramin misali. Da safen nan abinda Turawa suke cewa climate change, su yanzu ne suke ganin climate change, amma climate change an yi magana sa a Ƙur'ani, domin suna maganar bishiya. To wannan bishiya da yadda muka saurari bayanin Sheikh Kabiru, mun ji yadda bishiya take wa ɗan adam amfani. Bayanin ma da ya yi ya wuce irin bayanin da Turawa suke yi. Saboda haka wannan bayani da aka yi, al'ummanmu sun fi fahimtar dalilin da ya sa za a je a shuka bishiya fiye da yadda Bature yake bayani. Ya yi bayani cewa wannan iska da muke shaƙa, wanda ma bai san amfaninta ba, ciwon coronavirus ya kawo an fahimci amfanin wannan iska. Domin wanda wannan ciwo ya kama, babban abin da yake nema shine wannan iska da ake kira oxygen. To gashi bishiya ga ta da ganye, ta ɗauki hasken rana, ta ɗauko ruwa a ƙasa, ta yi abin da ake kira photosynthesis, ta fidda wannan iska ta oxygen, ta fidda 'ya'yan bishiya domin ɗan adam ya ci, ga kuma saiwarta ta kama ƙasa, ta hana ƙasa zaizayewa. To wannan duka addinin Musulunci shi ba da wannan ilimi. Har ba ku wani misalin. Ana cewa Bature ya ƙera jirgin sama, jirgin sama ya tashi ana mamaki. To ina maganar tsuntsu? Shi kuma waye ƙera shi? Ya shai. Abin da ya sa aka halicce mu kenan, shi sa Ƙur'ani mai girma ya ce,
خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
To kun ji, An halarci mutum da aljani domin ya bauta wa Ubangiji.
Kasancewar shugabanni ma'abota ilimi kuma matansu da 'ya'yansu ma suna da ilimi ba baƙon abu ba ne. Ma iya cewa wayar gari da aka yi a yanzu ana samun shugabanni jahilai, har ma da wanda aka ce ya kasa karanta Fatiha daidai, wani abu ne da bai zo ƙasar Hausa ba sai bayan Turawan mulkin mallaka sun mamaye mu. Hakan ce ta sa za ka ga sarakunan gargajiya a ƙasar Hausa gabaki ɗayansu suna da ilimin addini daidai gwargwado. Ma iya ba da misali da tsohon sarkin Kano Alhaji Sunusi Lamiɗo Sunusi, wanda yana tafsirin Alƙur'ani mai girma, har ma yana karantar da littattafan addini tare da yin huɗuba cikin harshen Larabci. To kamar yadda mai girma gwamnan jihar Kano yake da ilimin addini, haka mai ɗakinsa ita ma a wani taro da aka gabatar ta yi wata nasiha tare da jan hankalin iyaye mata akan tarbiyyar 'ya'yayensu.
To da zarar an gama, yaro ya shiga makaranta, to fa nan aiki babba ya zo. Ki shirya yaro ya tafi da safe, amma fa idan ki baya kansa har sai san da ya dawo. Awa 5 ne, awa 8 ne, awa 10 ne, baki san wa da wa ya haɗu da su ba. Amana kuma an ɗauke ta na wa'annan awowi, an ɗora a hannun malaman makaranta. Malaman makaranta su kuma su ji tsoron Ubangiji, yanda aka kawo sai a riƙe hannu biyu, a yi tarbiyya yadda ya kamata. Idan an lura akwai wani abu da yake faruwa da bai dace ba, a yi ƙoƙari a kirawo iyaye. Wallahi mu a lokacin musan da nake malamin makaranta, abin da muke yi kenan. Da zarar ka fahimci wani abu, nan da nan za ka yi kira a zauna a fahimci juna me ke faruwa. Ko kuma rana ɗaya biyu ban ga yaro ya zo ba, har gidan iyaye muke zuwa mu tabbatar yaya an saki yaron ya zo ko kuma ya tafi ne ya wuce wani wajen. Wannan al'ada ta baya da za mu ɗauki 'ya'ya namu ne gaba ɗaya, babu bambanci. Idan kuma ɗan gidan Alhaji Sa'idu ya yi laifi, Alhaji Umar ya gan shi ya tsawatar da shi, ba abin da zai faru, har riga an gama gyara. Amma yanzu ba haka ba ne. Wasu ma idan aka yi magana sai a tattara tun daga gida, uwa sai ta je makaranta za ta ci mutuncin malamai, saboda mai yiwa wata ƙarya da yaro ya zo ya faɗa ko yarinya. Da yaro ya fara shiga shekaru na balaga, watakila daga shekara 13, 14 har zuwa 20, akwai wasu abubuwa da jikinsa yake caccanjawa. Shi ƙoƙarin da yake, saboda baki ja shi a jikinki ba, abin da ya ga ya faru a jikinsa ba zai zo ya gaya miki ba, ko ba zai je ya gaya mahaifin ba, sai ya shiru. Amma fa in ya fita sai ya samu dan uwansa sa'ansa, ita gashi fa kaza, shi ba ya ce a ni ma ai kaza. To shawara an yanke da ke, ya koma hannun abokai. Wannan komawa da ya hannun abokai akwai haɗari. In aka yi rashin sa'a, wani yana dan shaye-shaye sai ija mutum uku, mutum huɗu ya koya musu. Kafin ku ankara iyaye, anguwa ga baki ɗaya yaro ya lalata kowa da kowa. Amma laifin wa? Laifin mu ne iyaye. Ko mun so ko mun ki, dole mu riƙe wannan. Mai girma gwamna, bawan Allah mai hangen nesa, shi kaɗai ne a cikin Najeriya, ƙasarmu Najeriya, shi kaɗai ya ɗauko mataimakiya wanda ya mallaka mata duk abin da ya shafi harka irin wannan. To ki zama ido na, duk abin da ake ciki muna zauna muna tattauna, muna fahimtar me ya kamata a yi da maganin da za ya ka.
Babu shakka haka ya kamata shugabanni su zama, haka matayensu da 'ya'yayensu a duk inda suke. Rashin samun shugabanni masu ilimi waɗanda Allah ya ba su ilimin zamani da na addini shine abin da yake cutar da al'ummarmu a wannan lokacin. Za ka iya gane tasirin ilimin addini ga shugaba idan ka duba yadda ake kamanta shari'ar Musulunci a jihar Kano. Na'am, ba muna nufin an ɗabbaƙa ta ba, amma kuma ana ƙoƙarin kiyaye wasu dokoki waɗanda addinin ya zo da su sama da wasu guraren. Jajircewar mai girma gwamna akan gurfanar da Abdul Jabbar akan irin kalaman da yake jinginawa fiyen halitta da hatsaniya da yake janyo a addinance a jihar Kano yana ƙara haskaka maka tasirin addini ga shugaba a cikin al'umma. Faɗakarwa, ban yi wannan magana ko kawo wannan rahoton da wata manufa ta siyasa ba, domin ni ba ɗan siyasa ba ne kuma ba ni da alaƙa da 'yan siyasa, amma kuma magana ce ta gaskiya idan ta zo a faɗe ta. Kuma yana ɗaya daga hanya ta da'awa mai wa'azi da nasiha ya faɗakar idan ya ga abin da ya dace ya faɗakar, ya kwaɗaitar in ya ga abin da ya dace ya kwaɗaitar, haka ya tsoratar in ya ga abin da ya kamata ya tsoratar. Na kawo wannan bayani ne domin kwaɗaitar da sauran shugabanni akan su yi koyi da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan kishin addini da yake da kuma nuna muhimmancin ilimin addini da yake a cikin kalamansa, kamar yadda ma ya nuna cewa wannan ilimin kansa na wannan boko ɗin ai ba na Turawa ba ne, addinin Musulunci ne ya zo da shi. Wanda hakan aji ya fito daga bakin ɗan siyasa wanda yake kan kujerar gwamna ba ƙaramin abin a yaba ba ne, duba da kasancewa wasu ba ma su damu su yi maganar addinin ba balle su nuna muhimmancinsa. Babban darasin da za mu ɗauka a cikin jawaban mai girma gwamna shine Mu kiyayi sakin harshe akan shugabanni. Babu wani shugaba da zai zama ma'asumi. Shugaba yana iya daidai, yana iya kuskure, amma kuma bai dace ba a rinjayar da janibin kuskurensa akan yawan alkhairansa. Idan ya cutar da kai ta can, ai kuma ya amfanar da kai ta can. Idan ya ma abin da baka ji daɗi ba a nan, alkhairai nawa ya janyo maka, sharri nawa ya doɗe maka a matsayinsa na shugaba. Da haka mu daina amfani da siyasa wajen ɓatawa shugabanni suna tare da zagin su. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya ƙara sawa shugabanninmu kishin addini da san addini da bawa addini kariya tare da ciyar da addinin gaba. Muna roƙon Allah ya ƙara wa ƙasar mu Najeriya lafiya da zama lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.